Yana daga cikin imani. Yana raguwa da menene? Ka daina sadar da zumunta, ka daina nafilfili, ka daina azumi, ka daina tashin dare, sallar dare, ka daina yawan karatu alkurani, to sai imani ya ta ƙasa, ya ta ƙasa, ya ta ƙasa, ya ta ƙasa. To wannan shine cikakken ta'arifi na imani a wurin Ahlus sunna, kuma shi yafi gamsarwa, yafi faɗi, yafi inganci, kuma shine imani tabbatacce. Mun ji yadda Annabi Musa sallama yake nuna mana wato imanin nan yana da 'ya'ya da yawa. Mafi girman shi kalmar shahada, mafi ƙanƙantan shi kawar da abu mai cutarwa daga hanya, wanda ya nuna mana aiki da magana ya shiga imani. Domin gashi ya ce a alaha la ilaha illallah, mafi darajar shi furta kalmar la ilaha illallah, wannan da baki ka furta ya nuna imani ne. Haka kuma mafi karanci ka ga wani abu mai cutarwa ka ɗauke shi daga hanya, ko ƙazanta ko wani abu, ko ƙaya ko wani abu. To wannan aiki ne ai na gabbai, kuma annabi sai ya sa shi cikin imani. Dan haka ba daman a cire aiki ko magana daga imani kuma ya zamo ingantacciyar aƙida. Dole ne a tabbatar da magana da aiki cikin imani. To in ka ga haka sai ka ga rayuwarka ta fi kyau, saboda kowane motsinka yana fassara irin imaninka fa. Mutumin da zai zo ya sanya kiɗa, ya ta jin kiɗa abin shi yana samun kwanciyar hankali, yana nuna raunin imanin shi ne, ya yi ƙasa fa. Mutumin da yana jin kiɗa zai ji ran shi ya ɓaci, zai kashe, yana nuna ƙarfin imanin shi. Me yasa? Saboda kiɗa yana haifar da munafunci, baya cikin abubuwan da aka halatta ma rai ta ji daɗi da shi. Wasu sun kalli abin akan bara'atul asliya, wai yana kan asali ne, komai halal ne sai in shari'a ta haramta. Su ba su samu dalilin da ya haramta musu kiɗa ba, wai a cewa su. Da haka sai suka bar shi a cikin tahzibin rai ne, wato zuciyarka kawai ka ɗan nishaɗantar da ita. Abubuwan da suke nishaɗantar da rai da yawa, amma dole ka ɗaura kanka da halattattun hanyoyi kawai, halattattun hanyoyi. Shaidan ya ce ana azumin farilla ba yadda ka iya sai ka yi, amma tun da ta ji yunwa ta isa ga la'asar ta yi, je ka ka sanya fima-fimai kai kallo domin ya cinye maka lokaci, ya cinye maka lokaci, ya kashe maka lokaci. Kamar yadda ake faɗin haka yake faruwa, kashe ma mutum lokaci yake ya cinye mai, sai mutum ya je ta kallon haram. Kuma duk abin da ido ya gani ranar alkiyama sai an ce yi magana. Kai ta sauraron kiɗa da shiririta da talazzuzi da sautin matan da ba a halatta ma ba. To duk ranar alkiyama, yawma naqtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu. Wato rana ne da za a yi wani abu mai ban mamaki. Hannu bai magana, ƙafafuwa ba sa magana, amma a wannan ranar sai a rufe baki, sai a basu su su magana, su shaida da kansu. Har mutum zai ce lima shahidtum alaina, su kuma su ce an taqana Allahu allazi antaqa kulli shay. Wato me yasa za ku riƙa mana magana kuna tona mana asiri, tunda ai hannunka a jikinka yake, ƙafafunka a jikinka yake, ya za ku riƙa yin wannan? Su ce Allah ne ya ba mu, ya maganantar da mu, ai shi yasa muka yi magana, domin a tabbatar da gaskiyar al'amari. Hannun da ya yi shi zai faɗa. Wani hadisi na Abu Hurairah da Bukhari da Muslim ya ruwaito, kutiba libna Adam nasibahu min az-zina la mudriku zalika la mahala aynan zinahuma an-nazar. Shine mahallu shahid. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zinan ido shine kallon haram. Ka kalli mace da ba halatta maka ba, to idanuwanka sun yi zina. A hadisi sahihi muttafaqun ala sihhatihi.
Kaga kenan imani dole mu yadda ayyukan mu haɗe suke da imani. Mutumin da yake buɗe bakin shi ya ce zuciyarmu daban, ka shiga zuciyarmu ka gani wannan aikin da muke yi daban. Ai attaqwa hauna, zuciya tsoron Allah na nan, aiki da kalma mai kyau amma a abin da ba shi da kyau. Wannan yana nuna yana cikin haɗari, kamar wanda malam mai ahalari ne ya faɗi cewa kai ma mutum nasiha ya daina sabo, sai ya ce maka mene na hatta ya hadini Allah, ka bari har sai Allah ya shirye ni. A yi mai mutum nasiha daina kaza, ya ce kai ka bari sai Allah ya shirye ni, in Allah ya ga daman shiryar da ni zai shiryar da ni. To bai shiryar da ni ba ne ya bani yana wannan abin, ka ƙyale ni. Malam ya ya ce fa innahu min mene alamatu shiqa wal khizlan wa mene wa tamsul basira. Malam ya ya kawo waɗannan manyan kalmomi uku. Duk mutumin da zaka mai nasiha ya bar laifi yake, to wannan na daga cikin alaman taɓewa, cewa ƙila ɗan wuta ne. Allah ya tsare mu. Wal khizlan da taɓewa, taɓaɓɓe ne, ya lalace, ya tafi, ya gama. Wa tamsul basira, Allah ya toshe basirar shi gaba ɗaya, ya toshe basirar shi. Kenan yana so ya nuna wannan aikin fa ya girmama, munin shi ya kai inda ya kai. To wannan duka yana nuna mana ba za ka cire aiki cikin imani ba. In ko ka cire, to akwai alamun waɗannan abubuwa uku da malam mai ahlari ya faɗa ya sauka a kanka. Don haka ku yi auna, ku yi awo da ayyukanku da imaninku su tafi tare, ayyukanku da imaninku su tafi tare. Ina jin mun karanta wannan ai za mu tashi daidai ƙauluhu wa kullu hafin nari illa wahida. Ko kun san mun yi maganar malam al'ash'ari ne cewa can gashi cikin asha'irawa ƙungiyoyin ɓata, nan kuma gashi cikin malaman da suka yi rubutu mai kyau a wannan fannin a karanta ya aka yi. Shine muke faɗin a da yana cikin bid'a, sai Allah ya taimake shi ya tuba. Da ya tuba sai ya dawo ya yi wasu rubutu kamar wannan littafin Maqalatul Islamiyyin wa Ikhtilafil Musallin. Ku gaya mani wani littafi kuma da ya rubuta mai kyau bayan da ya tuba. Malam Musa, Alibana an Usulid Diyana. To kaga duk wanda ya rubuta bayan da ya tuba, wanda yake da daɗi ka ji mutum haka, Allah ya taimake shi ya tuba. Wannan yana sa mu daina cire rai daga rahamar Allah. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Shi Allah zai yafi zunubi ko ya kai yaya, zai yafe shi in dai tuban kai da gaske. Shine daɗin addinin nan. Wanda ya kashe rai 99 ma, ku duba yadda aikin shi ke nesa da imanin shi, yake nesantar da shi daga imani. Amma da ya tuba, tabbas tuban Allah ya karɓa, ya bar gari a hanya Allah ya karɓa ran shi, wanda kuka san wannan tarihin. To ala ayyi halin tuba yayi, har ma ya je wurin wasu ɗaliban ɗaliban Ahmad bin Hanbal, domin ya yi zamani da Imamul Barbahari mai sharhu sunnan nan da muke karanta littafin shi. Amma Imamul Barbahari kun san aqidar shi, salafi. Salafi yana jin damuwa idan ya ga ɗan bid'a. Wannan siffar an tosarta ta yau, an zama da ita mummunan ɗabi'a. Alhalin wurin salabawa wannan shi ake auna ƙarfin imanin kama da shi, amma a yau mu mujtama'an mu ta zama da shi mummunan ɗabi'a. Wai ka ga ɗan bid'a ko ga mai sako ranka ya ɓaci. Ai hajarun da ake yi da ilimi ake yin shi, ba da bankaura ba. Yana da matakai, yana da mura'at da ake kula da shi. Akwai mawane, ba wai Duk wanda ya bid'a ne, ko yaya, ala ayyi halin zaka mai haka ba. Ai sai wanda maslaha take mai tasiri ko take amfani akan yi mai haka. Misali ɗanka in kai fushi da shi, kai mai tsawa, ka ai yayi daidai, saboda ɗanka ne, yi kana da iko a kan shi ne. Duk sanda ka nuna fushi akan abin da yake yi, ana sa ran zai kuntatu, zai takuru, zai ji kunci don ya daina. Abdullahi bin Umar ya gaya ma ɗan shi haka a lokacin da Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah ya ce kar ku hana mata bayan Allah mata zuwa masallatai in sun tambaye ku. Matarka ta ce za ta je sallah, za ta je sallah tahajjud ne matan garin nan suke yi a masallaci. Dan nan sai ga ba su wuri, amma sauran salloli ba a ba su wuri. To inda wuri ko sauran salloli ne, kowanne ne za su, sai ku ƙyale su. Sai shi kuma ɗan ya ce wallahi sai mun hana su. Mu ma ba shi uzurin cewa ƙila ya ga yadda suke ado in za su fita suna wasu abubuwa. To Abdullahi bin Umar wurin riko da sunna baya da wasa. Ya ji zafi a zuciyar shi, ni ne zan haifi ɗan da za a ce manzon Allah ya ce, shi kuma ya ce wallahi sai sun yi saɓanin haka. Mai ruwaya ya ce Abdullahi ɗan Umar ya zage ɗan nan nashi tas, zagin da bai taɓa ji ba a rayuwar shi, kuma ya ce wallahi ba zai ƙara magana da ɗan nan nashi ba. Aisha ta yi ma ɗanta haka ita, ba wai ɗanta da ta haifa ba, tun da ba ta da ɗa na, amma ‘yar uwarta ta haifi ɗa. Shi ne wane? Na? Ɗan haka ce? Bin wane? Na yadda Abdullahi ne, bin wane? Na? A ɗan uwan ‘yar uwar Aisha. Aka ce shi ne farkon ɗan da aka haifa a garin Madina lokacin da suka yi hijira suka zo Madina. Shi ne ɗa na farko bayan Yahudawa sun musu tsafi cewa ba za su ƙara haihuwa ba, sun ƙare, sai kuma ga shi sun haihu. Wasu suka ce shi sa ake ce wata Ummu Abdullahi Aisha ta radiyallahu anha, uwar Abdullahi Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, saboda murnan wannan ɗa da aka haifa, ‘yar uwarta ta haifa, ta ce a riƙa ce mata Ummu Abdullahi. Wasu masu tarihi sun kawo wannan. Abdullahi bin wa? A'a, ba na ma'uwar shi ba, na uba. Yana bin ku bashi. Ba na son kullum faɗi ake yi ba kwa wasa ƙwaƙwalwa. Ku gano wane ne wannan. To shi ma ya faɗi wani abu da ya bata mata rai, ta ce ba za ta yi magana da shi ba. Bi ma'ana dai iyaye suna ma 'ya'yansu fushi, wannan shari'a ta tabbatar idan suka saba shari'a. Haka nan idan ɗalibi ne, ku kula da wannan, akwai fiƙihu da dama. Idan ɗalibi ne shi ma ya saba, shi ma ana fushi. Manzon Allah sallama me yayi maka Ka'ab bin Malik da ya bai je yaƙin Tabuka ba, ba uzuri ba dalili, me ya mishi? Ya mai hajaru kwana 50 ba a magana da shi. Ya ce matar shi koma gida, gidan iyayen ki zauna sai an ce ki zo. Garin Madina kakkaf da wanda ya ƙara magana da shi, aka Annabi sassan ya ba da umarni. Ya tafi wurin aminin shi wanda ba shi da aboki fiye da shi, ya same shi a gona, ya tsalle ya hau katangan gonan nan, ya hango shi yana ta aiki. Ya ce assalamu alaikum kaza kaza, ya ce ya ƙi kula shi. Ya sake ya ce ka dai san ina son Allah da manzansa ko? Ya ƙi kula shi. Ba sai gaya mun waye abokin nan nashi, aminin shi nan. Sahabi ne sananne, sunan shi kullum muna karanta. Shi ma ina bin ku bashi. Ku gano mana wane ne wannan aminin nashi. Gashi na Riyadus Salihin, hadisin da ya fi kowanne tsawo. Ina jin an faɗa mana. Wa ke da Riyadus Salihin nan? Mala ya ce ba faɗi.